على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Muhammad na Ta'ala Jalingo, daraktan da'awa kuma shugaban wannan ƙungiya a jihar Katsina, Sheikh Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, sauran daraktoci na wannan ƙungiya, shugabanni na jihohi, shugabannin majalisar malamai, daraktoci na agaji, sauran manya-manyan baƙin maluma da muka gayyata, waɗanda dama cikinmu suke domin amfana daga abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta su da shi na ilimi, ina ƙara mana gaisuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da halartar wannan taro tun daga jiya har zuwa yau, wanda mun samu fa'idodi masu yawa. Kuma tarihi, kamar yadda Profesa Nura ya faɗi, dole yana sa tunani. Tarihi yana da muhimmanci. Na ce wa shugaban majalisar malamai ɗazu da ya tsaya, kamar ta'aliki ya yi shi ma a kan abin da Sheikh Umar Jiga jiya ya yi da kuma abin da muka ƙara sauraro yau. Irin arzikin da Allah ya wannan ƙungiya, na san babu shakka duk masu bibiya, masu sauraro, waɗanda aka gurɓata tunaninsu dalilin wannan takarda da aka gabatar daga jiya zuwa yau, zai canja musu tunani. Insha Allah zai sanya su ƙara tunani mai yawa. Domin irin tarihi da ake bamu na su kansu Turawa da suka yi hijira, 'yan gudun hijira ne. Saboda haka kowanne, babu wanda isa a wannan ƙasa ya ce zai raba tsakanin Hausawa da Fulani da sauran ƙabilu da Allah ya haɗa mu ƙarƙashin addinin Musulunci. Har ma za ka samu da yawa daga cikin al'ummar sukan manta ma da wannan aya na Alƙur'ani: ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Babu wata kabila da tafi wata kabila banda tsoron Allah. Saboda kar mu yadda a sanya mana kabilanci da kiyayya babu gaira babu dalili don cimma burin waɗansu mutane. Idan ka ɗauki waɗansu jihohi a Najeriya, kai ko siyasar Najeriya ka duba ka gani, duk lokacin da siyasan ya zo, to sai an yi ƙoƙari an sanya gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi kabilu daban-daban. Akwai waɗanda da yawa daga cikin al'ummar waɗanda musulmai ne, amma da siyasa zai zo, wani kabila musulmi ya zamanto ya tsaya takara don neman wani mukami, sai ya zama ga ɗan kabilarsa wanda ba musulmi ba yana takara a irin wannan mukamin. Wani ya zaɓi wannan kabilar tashi a matsayin shi ne yake gani ya fi kusa da shi fiye da musulmi da Allah ya haɗa su akan addinin Musulunci, akan aƙida na ainihin wato Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai mun ɗauki mataki a irin wannan, mu yi iya ƙoƙari mu ga mun yi abin da zai ƙara kawar da kabilanci a tsakaninmu, abin da zai ƙara haɗa kanmu, mu ƙara zamantowa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Al-Islam awwalan. Duk musulmi da ya zamanto musulmi ya yi kalmar shahada, ɗan uwanmu ne ko a ina yake. Kuma masu ƙoƙari su ga cewa sun ture ko sun jefa gaba da ƙiyayya Tsakanin wannan manyan kabilu musulmai da suka jima tare, Hausa Fulani, to mun iya ƙoƙari mu ga cewa mun kore wannan dasisa, wannan makirci, wannan gubar da ake ƙoƙari a sanya a tsakaninmu. Na ji daɗin wannan lacca na tarihi wanda yake nuna irin abubuwa da ake ta shigowa da shi. Ƙur'ani ya riga ya gwada mana dama Yahudawa da Nasara ba za su gushe ba, suna zuwa da dabaru iri-iri har sai sun ga musulmi sun rabu da wannan addini nasu na musulunci. Ai ka kawo maganan sufanci, yadda aka shigo da ɗariƙoƙi da irin yadda Inyas ya shigo ƙasar nan. Amma har yanzu da ya kamata ka ƙara nuna kuma Maitatsine da asalinsa da ƙoƙarin da aka dawowa da 'yan Kala Kato, yanzu ake ɗaukan ɗawainiyarsu, wasu ƙasashe da yawa suke ba da kuɗi. Kai, har a Najeriya a yau mun gano akwai waɗansu gwamnoni na jihohi da wasu wurare da suke ƙoƙari wannan issue na Kala Kato kar ya ƙare, don a ƙara sanya fitina tsakanin al'ummar musulmi. Mun gano ma akwai waɗanda ba musulmi ba waɗanda suke ɗaukan ɗawainiyan wannan. Ai kun ga shi ɗan Ƙala Katon da ya tashi bayan ya je wurin 'yan ɗariƙu sufaye, da ya gane cewa sufaye sun gane ƙoƙari yake ya sauke manzon Allah daga matsayinsa, ƙoƙari yake ya rusa musulunci, da ya gane ba zai karɓi a wurin sufaye masu hankali ba, sai ya gudu ya koma wurin Kiristoci. Haka ne ko ba haka ba? Sai ga Kiristoci suna girmama shi har da lambar girma. Shi yasa Malam Kabiru Gombe ya mishi tambayoyi 100. Kun ga cikin tambayoyin na ya iya ansawa sai kame kame. Saboda haka sai hanyoyi da sisa iri-iri, kuma babu arziki, babu taimako da ya kai wato Ahlus Sunna. Duk inda suke, su ne alkhairi, su ne arziki ga musulunci da musulmai. Duk wani abin da ya taso wa musulmi wanda suke ƙoƙarin karewa na hakika, su wane ne? Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda haka wannan arziki da Allah ya mana, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da tsayawa akan sunna. Allah ka ƙara tsere mu akan wannan sunna. Allah ka karɓi rayuwar mu muna Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah ka ƙara sanya albarka cikin wannan ƙungiya mai albarka. Allah ka nuna mana wannan wata mai albarka na Ramadan, mu shiga cikin sa'a, mu zamanto cikin wanda ake yantawa, ake gafartawa. Allah ya sa mu tafi da saƙonni masu muhimmanci wanda za mu nannaga shi, mu yi ƙoƙarin jawo hankalin al'umma masu sauraron mu. Kuma Ahlus Sunna masu tafsiri, ku gane tafsirin ku ya wuce wayanda suke gaban ku, ya wuce wanda kuke karantarwa. Tafsiranku suna kaiwa ko ina a Najeriya, tafsiranku suna kaiwa ko ina a Afirka, tafsiranku suna kaiwa ko ina a duniya musulmi baki ɗaya. Wannan abin nasara ne, wannan abin murna ne, abin farin ciki ne. Yanzu wannan program da muke yi, yan uwa daga America suna bibiyan mu, suna jiran wani umarni ne wannan ƙungiya za ta bayar. Yan uwa daga Turai suna bibiyan mu, suna jira wani umarni ne wannan ƙungiya za ta bayar. Ai mun ci nasara. Ya kamata mu ƙara gode wa Allah subhanahu wataala. Kuma dole mu samu hasada, dole mu gamu da cece kuce, dole mu gamu da abubuwa iri-iri, amma wannan ba zai sanya mu yi sanyi ko mu yi rauni ba. Wannan zai ƙara mana ƙarfi da ƙaimi da tsayawa kan wannan hanya da muke kai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya mana albarka. Insha Allah za a dawo bayan an yi sallar Juma'a, kamar yadda muka faɗa, akwai buɗe wani masallaci wanda za mu je yanzu mu buɗe masallacin Malam Usman ko? Malam Usman ana ce mai farin kujera, da yana ƙoƙari cikin malamanmu ne na sunna, wanda ya sun gina markazi babba, masallaci babba da suke fatan mu je mu taya su godiya ga Allah subhanahu wataala samun wannan. Na biyu, akwai ɗaurin aure na ɗaya daga cikin 'ya'yanmu, 'yar darakta janar na wannan ƙungiya, wanda za a ɗaura a Sultan Bello. Don haka daga nan su 'yan uwa za su tafi, shugaban majalisar malamai zai jagoranci sauran 'yan uwa zuwa masallacin Sultan Bello don wannan ɗaurin aure. Mu kuma da su Shege ko Musa Hassan Katsina da Malam Kabiru Gombe da sauran wasu tawaga za mu tafi wancan masallaci don mu sharafa su wurin ainihin wato buɗe wannan masallaci, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sanya albarka. Da an idar da sallar kuma, bayan an ci abinci kamar da aka faɗa, za a dawo don ƙarasa sauran fefa. Ban san ba, Malam Abubakar Baban Gwale, daraktan semina, ƙarfe nawa kake hasashen ya kamata mu dawo bisa shawara? To ana son ƙarfe 2 a zuwa ci abinci a da kun ga ƙarfe 1:30 ake idar da sallah, kenan minti 30 Zai iya kawo jama'a nan? Muna fatan haka. Karfe 2 zuwa 2:30 haka nan sai a fara. Saboda haka ana son zuwa 2:30, kamin 3 ya zama to 3 dot za a fara gabatar da fefa, zuwa ƙarfe 4, 4:30 kuma ko 5 an tashi insha Allah. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, Allah shi mana jagora. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum.